Ina Zaidu? Zaidu, za a yi musu not sleep da show sleep. Don haka kowanne ku taɗe min shi in fara cire kunkurinsa.
Tun da ita nuna tana so a haɗin zumuncin nan, mu jira ta za ta dawo da ƙafarta. Ai ba zan zubar miki da darajar ki da kima ki ba a wannan magana. In suka taso suka zo suka sake maimaita, to sai a ɗora daga inda aka tsaya.
Naga kuma abin ya daɗe tun ranar can da suka zo suka tafi ko ba su ƙara zuwa ba.
To Gando, kika ga me kike yi ne? Duk abin da kika ga an ce an fara shi, to zai zo ƙarshe. Abin da kika ga bai ƙare ba, to ba a fara ba ne. Amma tun da aka fara, ai magana ta zo ƙarshe, za a yi ne.
Sai sun zo ɗin.
Shikenan.
Shiga ciki.
Nan nuna min da kike a taƙaice sauri kike ki bar min gida. Za a kai ki.
Kai, ya aka yi ne?
Ah, kai kai ne?
Lami na.
Ka gani wanki wai nake ɗan yin na ɗan son wanke rigar nan in shanya ta.
Abokina, ya aka yi ne? Shiru shiru muna ka yi tafiya muna ta jiran ka, baka zo ka ba mu labarin abin da ya faru ba.
Ai abokina, tafiyan nan ce gaba ɗaya ba sa'a ne.
Kamar yaya an samu matsala?
To ƙarin matsala har yanzu ban samu damar faɗa mata abin da yake baki na ba. Ƙarin matsala kuma gashi mama ta ce zan je gidan can yau.
To ai ba matsala ba ce tunda dai ba tare za ku tafi ba. Ni zan je gidan su Minan ɗin in ji yanda za mu yi da ita, mu ga me goban za ta haifan mana.
Ok, to shikenan. Yanzu daga nan can kai?
Can na yi.
To shikenan. Allah ya sa mu ji alheri.
Amin.
Kai, ni fa na shirya. Kai kawai nake jira. Musa.
An mama.
To na fa yi gaba, ka taho.
To mama.
‘Yan mata, na ga kina ɗan duba-duba a nan, ko kin ajiye wani abu ne a nan?
Bawan Allah, me laifi na dan na tsaya a nan gurin? Naga dai kan hanya ne.
Akwai alamun ƴar gari, ke ma ƴar garin nan ce, na yi miki tambaya baki ban ansa ba, ke ma kin mun tambaya.
Me hukuncin wanda muka alƙawari ya zo ya saɓa mana?
Aiki ne biyu ta haka, ganin kawai ta taho ita kaɗai lissafi ya ƙwace min ya mata tambaya. Ko bata bani ansa ba, ta ganka ta yi gaba.
Tare ta ɗin da ka yi zai hana mu gano abin da muke nema da inda za mu same shi. Kamar yadda lissafi ya ƙwace maka, haka za ka bi ta ka dawo da duk inda take. Idan kuma baka same ta ba, mu za mu hukunta ka.
Ina kyautata nan ne layinsu, sai dai bani da tabbacin nan ne gidansu.
Mu je mana tun daga mutane can su mana bayani.
Idan sun yarda da mu ba, ka san halin da ake ciki.
Ko su yadda da mu ko mu sa su yadda da mu, dole ga wata mata can ma mu je tun kafin ta dawo.
Ya aka yi ne malam, na yi nan ka tare ni, na matsa ka kuma biyo ni, to na tsaya wuce.
Ai da buƙata ta wuce da ko kusa da kai ba zan zo ba.
To me buƙatar taka yanzu?
Na fuskanci kana shiga cikin abin da ba buƙatar ka bace ba, wanda hakan ko ba daidai ba ne ba.
Ni ko sai na ga kamar babu wani abu da ya wuce ɗan adam ya yi taimako. Wala Allah za ka iya tsinta a gaba, kai ma wani ya taimake ka.
Idan kuma taimako zai iya cutar da wani fa, ya za a yi?
Wannan ba taimako ba ne tunda ka san idan ka yi ga wani can zai cutar da shi. Saboda shi taimako ba a sanin me zai faru a gaba, sai dai fatan alheri.
Idan wani abu kuma ya same ka irin wannan shi kuma ya sunansa?
Ƙaddarar jarrabawa kenan ko ka ce ƙaddara. A kan hanya fa nake.
Bura uba kai, wannan yariyar ta haukace ne, na ganta a can tana gudu, na ganta a nan ma.
Kai, Shagi, ya na ganka a taran? Ba gane wannan yarinyar da ta wuce ba. To Minal ce ƙawar Zara. Yanzu nan ta ja zan wahala a can, oga ne ya sa lalle sai na zo mai da ita. Saboda kai ma zama bai kamace ka ba. Tashi za ka yi ka bi ta.
Bura uban nan ƙarya.
Wai Umar ina ka shiga ne kwana biyu muna ta neman ka, al'amari ya cuɗe wa Musa mun rasa yadda za mu.
Wallahi ni ma na zo gida na samu sallahu a gida, amma sai dai al'amuran sun sha kaina. Yanzu gidansu zan je in ji ya aka kwana.
Ai shikenan, idan ka dawo sai ka zo mu shirya yadda za mu yi saboda gaba.
Musa, Musa. Ha, mama, an dawo kenan.
Na dawo.
An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Shiga mana, ai yana ciki Musan.
Ah, gashi nan ma zai fito.
Kun da kenan.
Mun dawo wallahi.
Ya aikin?
Wallahi sai gobe.
To kun tsaya kun yi wani cirko-cirko sai ka ce wasu zakaru. Ku ci gaba da tattaunawa ku mana.
A mama, za mu je waje ne zan ga akwai abin da zan raka shi.
A na fuskanci lalle akwai wani lauje cikin naɗi. Akwai abin da ba kwa so a sani.
A'a mama, ba komai, kawai dai za mu rarraka shi ne ma a dai inda za mu je.
In ta tsami ma ji.
Kayya, me ya kasa ne kake shirin kwashewa?
Ɗan kasuwa ya kamata ka je ka wannan tambayar, saboda ni lebura ne, sai na yi ake biya na, in ban yi ba kuɗin sai riƙe kuɗin sa.
Ai na kana kai komo ne kai ba gafiya ba.
Ita ma take kai komo akwai abin da take nema, tana samu take koma gida saboda masu neman abu.
Kada Allah saurara mana.
Kana da ragowar aiki a rayuwarka, saboda idan ka yi tsawa ba ta firgita duniya. Sai ka kiyaye ranar da za a yi tsawa ta firgita ka kai da iyalanka gaba ɗaya.
Ba fa za ta yiwu ba, wallahi ba zan ɗauki wannan ba. A ce yarinya tun safe ta tafi makaranta, a ce har yanzu ba ta dawo ba la'asar ligis. Ni fa in ba makarantar salatin manzon Allah ba, ne ban yadda wani yaro a tafi a ce an je an kai la'asar ba a dawo gida ba saboda Allah.
Haba malam, jarrabawa suke kuma ka san daɗewa suke yi. Ko ba haka ba? Eh, fi sabilillahi.
To jarabawa, ina ruwa na da jarabawa? Me amfanin yaro ya fita tun safe a ce sai har yanzu bai shigo gida ba, a ce da ni suna wata jarabawa? Ni ba na gaya miki ba zan ɗauki wannan ba. Wallahi makarantar ma cire ta zan yi daga cikin ta.
A'a. To yanzu ka san abin da za a yi? Bari in je gidan su Minal, in je in duba ta. In ta dawo, to idan ku bata dawo ba, to suna nan suna tare jarabawa nan dai suke yi.
Rabi, ina nuna miki ni ruwa ruwa na dan wani. Ni ina magana ta dan da na haifa ne. Kina yin magana dan wani?
Malam ai ɗa na kowa ne. Koko, da nakan da nasin ai duk ɗaya ne, ai ɗa na kowa ne malam. Eh?
A.
Ko? Da nakan da nasin ai duk ɗaya ne malam.
A.
Kai dai yanzu bari dai in je gidan su Minal ɗin in je in dawo. Idan na je na dawo, duk wacce ake ciki ai sai a yi malam.
Au. Ki je ki dawo ba ku dawo tare da ita ba? To me amfanin fitar taki? Ban ga amfanin fitar ki ba Rabi.
Kai dai malam bari dai in je in dawo.
Kamar ya ki je ki dawo. To wallahi tallahi ba zan ɗauki wannan iya shirin ba. Makarantar ma gaba ɗaya dai ne ta za a yi.
Yaya?
Wai dama babur ɗinsu ne ya lalace. Shi ne wai suka ce za su zo, na ce a dare ya yi su tafi kawai sa dawo wani lokacin.
Ayya. To ai ba komai tun da an gansu. Shikenan, ai ba damuwa.
To momi bari shiga ciki.
To shiga ki ɗebo shinkafar nan ki zo ki wanke ki ɗora mana. Ni kuma bari in tashi in je in gyara can.
Wani so, wani so, wani so silar farin ciki, wani so ya saka manta komai.
To kin ga dai yanda halin tafiya yayi. Ni yanzu tunani nake ma mu fara sanin meye matsalar, ƙalau yake ko kuma dai wani abun ne ya faru da shi.
To yanzu ya za a yi? Mu je inda kuka ka bar shi a can, mu je in gan shi domin in gane wa idona. Ka san damuwar ummanmu, yanzu ya za a yi mu gan shi da gaggawa?
Sai dai mu je mu dawo.
A'a, sai dai mu je tare inda ka bar shi domin in gane wa idona.
Shikenan, mu je can ɗin.
Muna iya tafiya?
Eh, mu je kawai.
Musa.
To fa, yau na ga ta kaina. Wai ka san mashin ɗin nan har gurin gyara na koma don a ƙara gyara shi, amma na gyaro shi ɗin na dai zo daidai nan ɗin da ya ƙara mutuwa mini. Tun ɗazu yake wahalar da ni mashin ɗin nan ana.
Ai mu mun ji shiru shiru shiru, ashe babur ɗin ne yayi nashi halin.
To yanzu dai ina ganin tunda hakan ta faru, ni zan tura baburin in yi gaba, kai kuma sai ku taho tare da ita ko kwa samu wani abun faɗa ko yaya.
To shikenan, babu damuwa. Mu sai mu taho tare da ita ɗin, ga baburan nan, yi gaba ma taho.
A'a Musa, ai ba za a yi haka ba. Kaga ai garin da nisa. Yanzu kamun ku ce ma dare zai riga da yayi. Ni kawai zan koma gida sai in gaya Umma ma ga halin da ake ciki kawai. Kwa dawo daga baya.
To fa, ka ji me ta ce, ai hakan?
Eh to, abin da ta ce shi za mu yi. Ina ganin tunda ta faɗa haka, godiya kawai za mu yi mata mu wuce.
To shikenan, mun gode sosai sosai. In kin je kya gaida mana da mutanen gida.
To ba damuwa.
Sai muna gaida kowa.
Ni ma na gode, ku gaida ku.
Gode. Bari in tura babur.
Yawwa, daman na gaji na yi likis.
Ai to, ai halin tafiya ne, yanayin tafiya ne dole.
Wani so, wani so, wani so silar farin ciki, wani so ya saka manta komai.
Kaga malam, dakata. Na farko, kai ka ganni kace kana sona. Ka nemi dama na baka dama kake zuwa wajena. Kuma ka gaya min cewa in sanar a gida za ku zo. Za ka tura manyanka. Na gaya musu, aka baka dama ka turo magabatanka. Kuma ka gaya min cewa in sanar da su za a kawo kuɗi. Aka kawo kuɗi. To saboda haka kai ma yanzu jira za ka yi. Ka jira idan wani ya zo ya kawo kuɗin, sannan a dawo ma da kuɗin ka. Ka daina zuwa ƙofar gidanmu, ya isa haka.
Ai in dai akan wannan maganan ne, yanzu na fara zuwa ƙofar gidanku. Saboda dole a bani kuɗi na, ai ba ni na fasa ba. Ni fa dama ma gaba ɗaya tun da na jana wani taye tayo ya ni na jawo kaina. Dama ban je inda zan samu kwanciyar hankali ba. Kowace ƙwarya da abokiyar birminta na je na kai kaina wani guri gayi, sai wani walagigi yake mun. Ki ma sani kuɗi na nake so kuma dole a bani, kuma ne ta zuwa kenan sai an bani. Ni ban san wannan tsarin ba. Ai ban tunanin tsarin haka yake ba.
To haka yake.
A to dole a ban kuɗi na kuwa. Duk ga matan nan ma a gari na kirki ma, yan uwana ma na je abin nan ma duk irin wannan tsarin, a ban kuɗi na kawai malama, ba zai yi ba.
To da baka ga 'yan matan naku ba ne ka zo ka ce kana so na? Akwai 'yan matan kuɗin na Hausawan a gari da yawa, kuma ka zo ka ce kana so na. Kuɗinka za a baka, amma sai ka jira wani ya zo ya kawo sannan a baka shi.
Sanda na kawo wani yana nan? Wani yana nan na kawo kuɗi na a dinga zancen sai wani ya zo? Ashe jira zan yi kenan. A ban kuɗi na in je in kai su inda ya kamata in kai, hankali na ya kwanta. Yau in huta, ku kuma ku ci gaba da wancan abubuwa da kuke yi, ni ban san su ba ni.
To ai sai kai ta yi, sai kai ta zuwa kuma kai ta jira sai wani ya kawo tukuna za a baka, dan saboda haka kaga dama ka shekare ma ƙofar gidan namu.
A? A? Kai? Ina magana kuɗi na ma kina kaɗa kanki kina tafiya?
To ya ba zan tafi ba, sai kai ta tsayuwa ka kwana a nan.
To wallahi ne ta zuwa ƙofar gidan kenan, ba abin da zai hana ni zuwa. Kullum sai na zo, gari yana wayewa zan bayyana, in kin ga na bar ƙofar gidan nan wallahi sai an ban kuɗi na, ki ma sani.
Sai ka jira, sai ka jira, dole ka jira.
Wallahi
sai wani ya kawo sai a baka.
To shikenan, mu zuba da ni da mu zuba in dai aka wannan kuɗin ne.
Wace ce wata? Wace ce ita?
Kin gane? Kar ki daga hankalinki akan wancan, domin ita ma ta musamman ce.
Da Allah dakata. Duk ɗawainiyar da nake yi akan kai da Zara duk baka gani?
Ah, to ba haka ba ne ba. Matsayin waccan daban, ita ma Zara matsayinta daban.
To shikenan. Za mu ga da Zaran da wannan ɗin, ai sai ka auna ka ɗauki ɗaya ko?
So, wani so, wani so silar farin ciki, wani so ya saka manta.
A yauwa, a wace ce wannan nake gani kamar Nazira?
Wallahi ni ce, ina wuni?
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Ina kuma zaki je haka?
Wallahi ai ka zan je damun, kuma ina so na ganka.
To, kin tsinci dami a kala, kin ganni a sadaka.
Wallahi daman Naziru ne, ina son na ci arziki ne.
To, Allah ya huce mana gaba ɗaya.
Bana iya masa magana, in na gan shi sai na ji tsoro. Tun dai bana iya masa magana har ya kai yanzu ina masa magana zai saurare ni, amma kuma ba zai bani amsa ba.
To.
Shine nake so ka shige min gaba da Allah.
To, a wannan mai sauƙi ne, faɗuwa ta zo daidai da zama. Kwantar da hankalinki, Nazira.
To, na gode.
Shi isa na ga wato in ya ki dan yi min wasu kusi-kusi in na yi magana.
Eh wallahi.
To, ba damuwa.
To amin ya Yawwa, na gode.
Zan same shi. Yau wato shikenan.
Yawwa.
Yau.
Bawa, na san akwai alamun ka haƙa kan ƙaramin da in ka faɗa ko ba kowa za ka iya fita da kanka.
Ai mafitar ce na zo da ita. Na san abin da na zo da shi zai maka.
Ba lalle. Ka san dai ba na tsara kai na abuwa ba na bin tsarin wani. Amma bari mu baka dama ta ƙarshe, yaya aka yi?
Na san ka san wata yarinya da kuka yi ankon suna da ita ko? Sannan na san akwai wani abu a tsakaninku ko?
To ina jin ka, ko zancen ya ƙare ne?
A akwai raguwa, ta bani sallahu tana son ka amince mata don ku yi aure da ita.
Bawa, abin da nake so da kai, ka kammala aikin da na saka sannan sai ka ɗauko wani. Bawa, aiki na wanda ya fara shi yake ƙarewa da daɗi ko ba daɗi.
Gaskiya Naziru, aikin nan naka ya fi ƙarfi na. Ka samu wani ya ƙarasa maka wannan aiki domin amma baka ban ko kwabo ba. Aikin nan ya fi ƙarfi na.
Ka kuma manta ba ita nake bi ba, yadda nake so haka nake yi.
Kuma ma ƙa'ida Naziru, ai ba ni zan maka wannan aikin ba.
Yanzu ka zo da abin da nake so.
To yanzu me abin yi, Naziru?
Kawai ka zo da abin da na sa ka shine.
To shikenan.